Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. So da farko dai muna ba da haƙuri na rashin jinmu da aka yi kwana 2 ba ma ɗora ayyuka sakamakon yanayi da muka shiga na wasu uzurarruka, wanda yanzu an cikin yardan Allah komai ya zo sauƙi akan waɗannan uzurarrukan. Shi yasa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu ci gaba da kawo bidiyoyi akan matsaloli da kuma yadda za a magance su kamar yadda muka saba ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda kamar da yadda kuke gani, wannan abin da yake gabana shi ake kira kankana da Hausa. Wannan kankana ce, gashi nan ga yadda take, ga yanayin 'ya'yanta nan, nan kun ga za ku ga ga alamun baya-bayan kankana nan, za ku gan shi kore ne, gashi nan. So wannan ita ce kankana wadda da Hausa haka ake ce mata kankana, da Turanci kuma shine ake ce mata watermelon. Watermelon ita ce kankana da Turanci, da Hausa kuma ake ce mata kankana. So ita dai wannan kankana gaskiya tana da fa'idoji da yawa, kuma mun zaɓi mu yi amfani da wannan damar mu yi muku bidiyo a kanta da fa'idanta, tasirurrukan da take da shi a jiki, domin me? Domin ya zamana mun amfana kuma mun ilimtu da abin da kankanan nan ta ƙunsa, sannan kuma ya zamana mun lokacin da za mu sha ta muna sha ta da niyyar cewa mun sha ta domin ta mana wannan abin da muke tunanin za ta mana, wanda mun ji an ce za ta mana. Shi ne domin ya zamana duk abin da za ka yi shi ya zamana ka yi shi ne da ilimin cewa ka san abu kaza zai ma maganin kaza, so sai ka ga ka dage ka yi shi a wannan ɗinka. To insha Allahu shi ne ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar mu kawo hanyoyin da za a yi amfani da kankana da kuma irin tasirurrukan da take da su a jiki haka. Ita dai kankana kamar yadda muka sani mun sassanta da yawa. Duk wanda ka ce mar kankana ko watermelon ya san me ake nufi, kuma ya san tana ɗaya daga cikin fruits da ake sha. In ka je wajen masu kayan gwari misali, ko inda za ka samu fruits, za ka ce a baka watermelon, za ka ganta ana yin juice ɗinta kuma ana shan ta a haka. Saboda tana da tasirurruka a jiki sosai, za ku ga ita kamar gaba ɗaya ma zallar ruwa ne a jikinta. So shi ne. So za mu yi amfani da wannan daman domin mu kawo a yanayin tasirurrukan da take da su a jiki. So insha Allahu ita dai wannan kankana tana maganin matsaloli da dama a jiki idan an sha. Na farko, idan mutum yana yawan shan kankana tana rage mar risk. In aka ce risk ana maganan kamar haɗarin kamuwa daga cutar daji, cutar kansa. So idan mutum yana yawan shan kankana, so yanayin risk ɗin da zai faɗa na kamuwa da cutar daji to zai zamana ya ragu. Ma'ana tana hana mutum ya kamu da cutar daji idan mutum yana shan kankana. Sannan kuma ita kankana idan mutum yana yawan sha tana ƙara ruwan jiki, ma'ana body fluids, tana ƙara ruwan jiki. Ruwan jiki yawanci, ruwan jiki da muke magana, muna magana akan ruwa wanda yake da tasiri, yake amfani a jikin mutum sosai, wanda zai zamana idan bai da lafiya za a ce a ƙara mar ruwa, ruwan shi ya ƙasa, ko kuma idan mutum ya yi amai da gudawa za a ce ruwan shi ya ƙasa, fatan shi za ku ga tana tattarewa. Duk mai ruwa a jiki in dai lafiyar ruwa ne za ku ga fatan shi ma tana kyau. In kuma aka rasa fata mai kyau to za a iya cewa ruwan jiki ne ya ƙasa, ko kuma dai irin wannan jikin shi zai zamana dai ba kamar yadda mutum ya saba ba. Sannan kuma ita kankana idan mace mai juna biyu tana yawan amfani da ita tana taimaka mata, tana ta samu ƙarin lafiya, ya zamana ita ta samu lafiya a jikinta sosai, sannan kuma jaririnta ma ya samu lafiya. Ita wannan kankana kenan. Sannan kuma idan mutum yana yawan amfani da kankana akwai wani abu da ake cewa, Bature yake cewa antioxidant, ma'ana ya zamana duk hanyoyin jini an wanke su, ya zamana ba wani datti jiki, jini zai zaga ko ina a jikin mutum. So idan jini ya zaga ko ina a jikin mutum, to sai mutum ya zamana ya ji cewa ai yana jin lafiya a jikin shi sosai, babu wani abu da yake damun shi. To kankana tana wanke hanyoyin jini, wanda idan ta wanke hanyoyin jinin nan yana taimakawa jiki ya zamana kowane ɓangare na gaɓɓan jiki ya yi aiki yanda ya kamata. Sannan kuma ita wannan kankana idan aka yi amfani da ita tana magance matsalolin fata, tunda an ce tana ƙara ruwan jiki, kuma ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimakawa fata shine idan ruwan jiki ya zamana wadatacce.
Body fluid suka zama a wadace, to zai zama na fata ma ta yi kyau sosai, ba a samu matsalolin fata ba haka. So kuma idan mutum yana yawan amfani da kankana, tana maganin matsalolin ciki, kamar misali ciwon jiki. Idan mutum yana amfani da kankana, tana sa ya rage ciwon jiki da zai ji, duk zai zamana ya samu sauƙin shi. Sannan kuma tana maganin ciwon gaɓoɓi, wanda za su ce gaɓoɓinsa suna ciwo, gaɓoɓinsa suna ciwo, to idan mutum yana yawan amfani da kankana, so ita ma tana taimaka mai. Sannan kuma idan mutum yana yawan amfani da kankana, ita wannan kankanan da kuke gani tana maganin typhoid. Typhoid da muka sani, wanda da Hausa ake cewa shawara. Typhoid, wannan cutar typhoid ɗin wanda wasu suke cewa shawara da Hausa, so wanda asalin sunanta jaundice ne, shine shawara, amma typhoid, cutar typhoid, idan mutum yana amfani da kankana, so yana samun sauƙinta. So kun ga ga wasu hanyoyi da muka faɗa wanda kankana ce take da tasiri a wannan matsalolin, wanda insha Allahu a bidiyo na gaba za ku ji hanyoyi daban-daban da ake amfani da su, wanda aƙalla za mu kawo hanyoyi kamar misali kamar guda huɗu wanda za a iya amfani da su domin a magance matsaloli ta hanyar amfani da ita wannan kankana ɗin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙon ku da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.